To jama'a, assalamu alaikum. Ga labaran duniya daga nan Premium Hausa TV tare da ni Halar Ahmad. Ana ci gaba da kiran hukumomi a Najeriya da su yi mai yiwuwa kan tsadar rayuwa da ke aukuwa a faɗin ƙasar da ka iya haifar da mummunar sakamako ga ƙasar idan ba ɗauki matakan magance su ba. A baya-bayan nan ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam ta nuna damuwa kan tsadar rayuwa da al'umma ke ciki, musamman ma a ɓangaren sayan abinci. Ƙungiyar ta buƙaci mahukuntan ƙasar da su gaggauta ɗaukar matakan tallafawa al'umma don rage musu wahalhalun da suke fama da shi. A cikin wata sanarwa da ta fitar, ƙungiyar ƙarƙashin jagorancin Mai Alfarma Sarkin Musulmai Sultan Muhammadu Sa'ad na Uku ta ce abin damuwa ne kan yadda wasu al'umma suka fara gudanar da zanga-zanga sakamakon mawuyacin halin da suke ciki. Sanarwar ta ce yadda mutane suka fara harzuƙa na nuni da cewa tura ta kai bango, kuma ishara ce ga mahukunta da su ɗauki matakin gaggawa domin magance wannan matsala a ƙasar. Rundunar sojin Najeriya ta sanar da kama wani kasurgumin ɗan bindiga da ake nema ruwa a jallo, wanda yake da hannu wajen safarar makamai ga masu laifi a jihar Taraba da ke arewa maso gabashin Najeriya da masu sauran sassan ƙasar. An samu wannan nasara ce a aikin da rundunar sojin Najeriya ke ci gaba da yi don tabbatar da cewa jihar Taraba ba ta zama mafakar ƙungiyoyin masu tada ƙayar baya ba. Kamar yadda wata sanarwa da rundunar ta fitar a ranar Alhamis ta ce, hakan ya faru ne sakamakon bayanan sirri da aka samu kan wanda aka kama mai suna Joshua Dutse, mai shekaru 45 da haihuwa. Sanarwar ta ce dakarun sojin sun bibiyi zirga-zirgar wanda ake zargin, inda kuma aka kama shi a ranar 20 ga watan Janairun da ta gabata a lokacin da yake hanyarsa ta zuwa jihar Katsina. Bayan yi masa tambayoyi ne sai wanda aka kama ya bayyana wa jami'an sojin cewa zai je jihar Katsina ne don ya kai bindigogin kiran AK-47, waɗanda tuni ya riga ya karɓi kuɗi kimanin naira 300,000 daga cikin kuɗin da ya sayar da su, kamar yadda sanarwar wadda aka wallafa a shafin rundunar soji na X ta bayyana. Haka zalika, rundunar sojin ta ce bayan ta duba motar, ta kuma samu wasu ƙarin bindigogi da suka hada da bindiga mai sarrafa kansa haɗi da jigidan alburusai mai ɗauke da alburusai guda 399 da kuma bindigogi guda uku kiran AK-47. Baya ga kama wannan ɗan bindiga kuma, dakarun sojan sun ce sun samu bayanai kan wasu ƙungiyoyi na masu tsatsauran ra'ayi da masu tada ƙayar baya a yankunan Cancangi waɗanda ke shirin zuwa wani waje da dangin waɗanda aka yi garkuwa da su a daidai lokacin da suke hanyar su ta zuwa karɓan kuɗin fansa. Shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya ce ƙasarsa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen yin amfani da dukkan ƙarfin sojinta wajen kawar da maƙiya idan har wani daga cikinsu ya amfani da ƙarfin tuwo a kanta, a daidai lokacin da ƙasar ke bikin ranar zagayowar kafuwar rundunar sojin ƙasar, kamar yadda kafar yada labarai ta ƙasar Koriyar KCNA ta bayyana. Kafar ta kuma rawaito cewa Kim ya sake nanata alkawarin cewa ba zai taɓa yin wata sasantawa da Koriya ta Kudu ba, wadda ya ce ita ce babbar makiyar ƙasarsa ta farko, kuma ya ce tsarin shirin soji mai ƙarfi ne kaɗai ta hanyar amfani ta hanyar tabbatar da zaman lafiya da tsaro ga Koriya ta Arewa, kamar yadda kafar ta bayyana. Kim ya bayyana a wani babban taron jam'iyya mai mulki na ƙarshen shekarar 2023 cewa sake haɗuwa cikin lumana ba zai yiwu ba, kuma ƙasarsa na yin dukkanin mai yiwuwa na ganin cewa ta kawar da dukkanin maƙiyanta. Rahoton na kafar KCNA ya ce rahoton na KCNA ta ce Kim ya kai ziyarar ne a ma'aikatar tsaro tare da 'yarsa. Kalaman na Kim Jong-un sun zo ne Bayan da Majalisar Dokokin Koriya ta Arewa ta kaɗa ƙuri'ar soke dokokin haɗin gwiwar tattalin arziki da takwaranta na Koriya. 'Yan takara da masu cin gashin kansu a babban zaɓe mai cike da rudani da aka gudanar jiya Alhamis a ƙasar Pakistan suna samun gagarumar nasara, inda a kujerun majalisa da aka sanar ke nuna suna kunnen doki da jam'iyya mai mulki ta Pakistan People's Party, inda kowane ɓangare ke da kujeru guda 24, yayin da jam'iyyar Muslim League ta Nawaz Sharif ke biye musu baya da kujeru 18. 'Yan takarar da suka shiga zaɓen a Independent mai goyon bayan siyasar tsohon Prime Minister Imran Khan ne da aka haramta wa jam'iyyarsa shiga wannan zaɓen kafin gudanar da babban zaɓen da aka yi a jiya Alhamis. Hukumar zaɓen ƙasar dai ta yi alwashin sanar da sakamakon zaɓen ba tare da bata lokaci ba, duk da samun rashin kyakkyawar yanayi na intanet da ake amfani da shi wajen tura sakamakon zaɓen. Kimanin jami'an tsaro guda 650,000 ne da suka hada da jami'an soji da na 'yan sanda aka baza a faɗin ƙasar domin ganin an gudanar da zaɓen cikin lumana. Shugaba Biden na Amurka ya mai da martani kan bayanan wani bincike na sirri da aka gano cewa ya yi sakaci kan wasu manyan bayanan sirri da aka alakanta da matsalar shugaban na kasa tuno wasu abubuwa. Shugaban ƙasar ya ce kwakwalwarsa lafiya lau take a lokacin da ya kira wani taron manema labarai, kuma ya ce shi ne ya fi dacewa ya tsaya shugabancin ƙasar. Joe Biden ya ce kwakwalwarsa lafiya lau take, wanda hakan martani ne kan wani bincike da aka gudanar da ake kafa hujja da cewa shugaban bai da masaniyar lokacin da ɗansa ya mutu. Shugaban ya ce baya buƙatar wani ya tuno masa kan lokacin da ɗan nasa ya mutu.
I was pleased to see he reached a firm conclusion that no charges should be brought against me in this case. How in the hell dare he raise that? Frankly, when I was asked the question, I thought to myself, it wasn't any of their damn business.
Shugaba Biden ya yi kakkausar suka ga gwamnatin Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu, inda ya ce martanin da Isra'ila ta mayar a kan Gaza ya wuce kima. Tun a farko dai Amurka ta ce ba ta goyon bayan duk wani yunkurin mamaye birnin Rafa da sojin mamaya na Isra'ila ke ci gaba da yi. An gano cewa babban abin da suka kafa a matsayin hujja shine mutane sama da rabin miliyan ne ke rayuwa a birnin na Rafa. Isra'ila dai ta tsananta hare-hare a yankin da ya zama mafaka ga mafi yawan Falasɗinawa da aka raba da mahallansu. Akalla mutane 25,840 ne Isra'ila ta hallaka tare da raunata 67,300 tun bayan fara yaƙin a ranar 7 ga watan Oktoban shekarar da ta gabata. To, da wannan muka zo ga ƙarshen labarin namu na wannan lokaci daga nan Premium Hausa TV.